Akwai lokacin da muka wuce wani hadisi muna karatu a Gombe, duk yaran nan suna zaune. Muka wuce hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk Litinin da Alhamis Allah yana raba gafara, amma sai ce a jinkirta masu gaba sai sun shirya. Sai na sanar na ce duk wanda ya san akwai wani da wani ko wata da wata suna gaba, ya turo mana lambobin wayansu, ga kwamiti na kafa ƙarƙashin wannan alƙalin, akwai wani alƙali mai karanta tambayoyi. Na ce su zo su tantance mu ga yadda za mu shiga ai sulhu. Kafin ɗan wani lokaci an cika mana takaddu na masu gaba da ƙiyayya wanda ba sa ga maciji. Abin mamaki wani ɗa ne da uba, abin mamaki wani shaƙiƙai ne, abin mamaki wasu abokai ne, abin mamaki wasu ‘yan uwa ne, abin mamaki da dalili ma shine wasu dalilan ba masu ƙarfi ba ne, ‘yan kaɗan ne, wasu ma kowa ya gaji da gabar, amma wa zai fara cewa a shirya? A nan gizo yake saƙa. Kowa yana ga faɗuwa ne, ni in je in fara cewa assalamu alaikum, da ce ina ya shi ya fara faɗuwa. An gaya masa in dantani ne ya mu shekara 30, da bai zo ya ce min a shirya ba, in dantani ne sai a shekara 30 a haka. Wai gani yake ya burge shi, ya ja gabar ta yi tsawo, kuma shi wancan ne ya karye ya zo ya fara masa sallama. Daga jihohi fa aka dinga turowa, wani ya ce, wani ma ya ce da babanta a wajen fitar da miji, uban ya fito da wani, ta fito da wani, ga ɗan takarar uban a jam'iyya kaza, ga ɗan takarar yarinya a jam'iyya kaza. Baba ya ce ni na haife ki? Ta ce eh. Ice ga wanda zaki aura. Ta ce baba kai ka haife ni, na yadda, amma ga wanda zan aura. Ice to ki aje naki ki ɗaunawa. Ta ce baba ka aje naka ka ɗaunawa. Ice to in dai ni ne wali, ba zan ɗaura aure da wanda kike so ba na so ba. Ta ce in kuma ni zan zauna da shi, ni ko ba zan zauna da wanda kake so ni ba na so ba. Ta ja ya ja, ta ja ya ja, malamai suka shiga, abokai suka shiga, dangi suka shiga, a lallashe ta ta ɗauna uban, taƙi, a lallashi uban ya ɗauna ta. Wani ma malami mai hikima ya ce to a duba 'yan takarar na ɓangaren wa ya fi quality, wa ya kawo son zuciya, ita wanda ta kawo ya fi nagarta ko wanda uban ne ya fi nagarta. Duk wannan bai yi nasara ba. Da aka ƙarshe wani ko ƙaninsa ne kawai ya ce shi ya gaji da zaman yarinyar nan haka, kuma kullum yana ganin su da yaron nan, kai je ɗirka mata ciki, tunda in ka hana aure ba kuma za ka hana shi shegantaka ba, tunda suna tare. Kawai sai shi kawai ya ce shi ya karɓi ragamar yawa uban ku, kawai ya je zama wali, kawai ya ɗaura mata aure. Shi kuma uban sai ya ƙulla gaba da ƙanin nasa da ita yarinyar. Gashi har ta shekara 10 da auren ta haifi 'ya'ya, amma ya ce kar ta zo gidansa, kar ta shiga cikin iyalansa, kuma ko ya mutu kar ta zo kan gawansa. To shine aka aiko mana cewa ita tana wata jiha, baban yana wani jiha. Shine aka aiko wannan takardar, ce wannan ai aiki ne babba, wannan mu aiki ya same mu, wurin wa za mu fara zuwa? To wannan fa ɗa da uba an samu rashin fahimtar ta shekara 10, ba a shirya ba, ba a daidaita ba. Ina kake maganan ɗan uwa da ɗan uwa, makoci da makoci, abokin aiki da abokin aiki? Wannan abin Annabi ya share shi a musulunci, amma yana nan dankare a cikin zukatanmu. Mun cika zukatanmu da fushi, mun cika zukatanmu da ƙiyayya, kuma tamu fa mu muke ƙin kanmu, mu muke zagin kanmu, mu muke wulaƙanta kanmu, mu muke tozarta kanmu, mu muke junanmu hassada, mu muke fata na sama ya faɗo kan na ƙasa idan ne shi sirami. Wannan zuciyar ba musulunci ba ce, ba addinin manzon Allah ba ne. Mai wannan ba musulunci yake wakilta ba, ba annabi yake wakilta ba, ba ɗabi'ar musulunci ya ɗauka ba. To amma haka ɗabi'ar mu take. Shine abin da malai ke gaya mana. To muka ɗauki waɗannan kissoshi sun isa misalin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair. So da haka mu musulmi ne, shine identity mu na farko. Musulmi ne. Kalmar musulmi mai take nufi?
Aslama yuslimu islam. Me ma'anan Islam? Wanda ya miƙa wuya. Wasu kan cewa Islam peace. No, daga cikin ma'anonin Islam ɗin ne peace, amma ba musuluncin gaba ɗaya peace ba. Peace ɗaya ne daga cikin ma'ana 1000 ta Islam. Haka duk wanda ya fassara Islam gaba ɗaya da ma'anan peace, to ya tauye ma'anan kalmar Islam. Tana nufin al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal khulus min ash-shirki wa ahlihi. In ka ce kai musulmi ne, abin da ake so ka sallama wa Allah. Man aslama wajhahu lillah. Tunda ka sallama wa Allah, to ka zama wakilinsa, ka zama wakilin addininsa, ka zama wakilin musulmi gaba ɗaya. Inda ka tsaya a ofis, ko ka sa kaki, ko aka zaɓe ka, ko kai zaɓe, in za ka yi zaɓen nan ka zama wakilin musulunci. In za a zaɓe ka zama wakilin musulunci. Wakilin musulunci kuma har wanda ba musulmi ba yana son sa, don baya zalunci, baya cin amana, baya nuna maka bambancin addini. In haƙƙinka ne zai baka, saboda so yake tallata musulunci da halayensa da ɗabi'o'insa da nagartarsa, har ma ya kira wani zuwa ga musulunci da irin wannan halin nasa. Ta yi ku mamaki, ba Yahude, in an ce ba Yahude, duk wani rashin kirki ya zo nan gurin. Ga bambancin addini, ga bambancin ƙabila, ga ƙiyayya. Amma ko kun san cikin ma'aikatan gida Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ba Yahude? Ta yawa ku ce, a to duk sahabbai, ina yawan sahabbai har za a bari ba Yahude yana cikin masu aiki a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wata al'ada wanda na taɓa cewa ni kaina ba na yin wannan, dukkanmu mafi yawa ba ma yi. Shine idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi da safe, shi yake zuwa ya gaishe da iyalansa, ba shi yake kamewa a ɗaki a zo a gaishe shi ba. Kun banci wannan? Shi zai bi ɗaki ɗaki, kin tashi lafiya, kin kwana lafiya, ba ki da wata larura, kin ƙoshi, ba ki da wata matsala, ba maganan zuwa asibiti ko kaza ko kaza, to shikenan, to Allah ya wunar da ke lafiya. Sai tafi wajen waccan, kin tashi lafiya, kin wayi gari lafiya, ba ki da wata matsala, to shikenan. Wata rama sai ce to matso mana rungume ki, sai ya rungume ta, sai ce to koma ki zauna, saboda ba ranar ki bace. Ko ce in kina da wata hira in zauna mu yi ta minti 1 ko 2, sai a yi, sai ya wuce ɗakin ɗayan. Muku kaga yadda muke yi, sai mutum ya zauna a turakarsa yana ta zuwa ido, a ce mu je mu gaishe da baba, mu je mu gaishe da mijinmu. Wani ma ana ina kwana lafiya, kamar ka masa laifi kana gaishe shi. Ana gaishe shi yana cin fuska, yana haɗewa, amsa gaisuwan ma a wulaƙance. Sai ya tambayi yara, kai kun je makaranta, kun ci abinci, kun tashi lafiya, kunnen ka baya ciwo, idan ka baya ciwo, ka tashi daidai, ba wani matsala, to shikenan, Allah ya muku albarka, ku tafi.